Sunana Usman Tajo ne, ina zama a Rafin Guza bayan Nanet. To, ainihin waƙen Zaria, wato ni ina daga cikin wanda in za a yi wani program mukan je. In gobe ko za a yi program yau, akan neme mu je mu dan fara shirye-shirye haka. To, akwai wani program da ake da shi ne na sa tuta. So sai muka je, mun je mun fara abubuwa. Da yake ni ma ranar na zo latti haka, sai na je na wuce gidan malam ɗin. To, da muka je gidan malam ɗin muna zaune, sai muka ji an fara kai hari a can abin nan Husainiya. Aka fara abin nan a Husainiya. To, sai aka ce kawai mu zauna a gidan malam ɗin. Ba mu je da shirin faɗa ko wani abu ba, don aiki ne, program ne ya kai mu. So muna ci gaba da zama can, duk abin da ake a Husainiya dai muna jin karan abubuwa dai, harbin da suke a can dai, mu muna zaune a nan. Sai can da daddare wajen ƙarfe 10 da na gama cin jin an ce ka ce, don ba rabuwa da jin shi a wannan lokacin, ƙarfe 10:30 sai na ji harbin bindiga. Da na fara ji kamar yadda muka sa, don muna program sukan zo haka suna harbin mu fisha haka sai su koma. To, sai muka ci gaba. Ni abin da na gano, bayan minti 15 zuwa 20 suka na zo na gano cewa kamar waɗannan sun so da harbi. Tun da suka fara harbin na a wannan 10:30 ba su bari ba sai zuwa can wajen ƙarfe 2 zuwa 3 ana kiran sallan farko. Tun da suka fara buɗe wuta a lokacin ba su dakatar ba har sai lokacin da suka yi abin da suka yi. Mu mun taso muna ƙoƙarin mu je mu ba da kariya a gidan, ba mu da bindiga, ba mu da wani abu, kisa kawai tun daga daren har zuwa wayewan gari. Mutanen mu ana kashe su, ana muna ɗiban waɗansu, kun ɗiba wasu kai wasu ma garin dawowa su ma nasu su samu nasu matsalar su ma, ko shahada ko casualties. Haka aka yi ta yi da har sojoji suna ci gaba dai, malama mu dai suna zuwa suna mana wa'azi, mu haƙuri mu dake, muna dai sauraren su, har ya kai ga lokacin da suka zo. Ina kallo sojoji sun fara zuwa kusa da gidan malam, har suka fara shiga gidan malam, sun fara harbi, sun fara harbi, suna shiga gidan, har ni ma kaina na zo, aka zo aka harbe ni nima. To, ana harbi na a lokacin, sai wasu suka riƙe ni kuma na je suka kai ni gidan baki. Ina zuwa wurin kuma na je na babu wani ma mai rai sai dai shahidai kawai. To, ni da na je na zauna duba na ga ni kaɗai ne a wurin, sai na ce kai, bari dai in ƙoƙari. Da na tashi sai na ji a sai zan ɗan iya tafiya, sai na ɗauko hanya na zo na bi. Akwai wani masallaci mai husumiya na wani malami nan kusa da gidan malam ɗin. Na je gurin, na ga waɗansu 'yan uwa haka a wurin. So lokacin sojojin kuma sun sake sawo ƙarfi sosai, suna tahowa, sun ma shiga gidan sosai. Sai muka fara abin nan, katanga ma muka hau, muka shiga gidan wani gida, sannan muka bi ta ƙofar mu wuce. To, ni abin da ya bani mamaki ma, ni lokacin da na fito, mai gidan ka na ce ka zan fita, sai ce za ka fita? Na ce eh. Sai na fita. Ina fita sai na ga mutum biyar, na gano kamar 'yan Kaduna mu ne. Sai na taso ina tafiya, akwai wani hanya da aka bi a je a Goro, kamar wani fili ne haka, makabarta ne da aka ce ma wurin. To, sai na bi ina tafiya. To, akwai wani gada haka, gangara ne, ka haura sai ka hangi jama'a. Ina zuwa gurin sai hatta 'yan uwanmu wanda aka ba su aiki suna nan suna aiki ma a wurin. Na haura. To, da na haura a lokacin an riga an harbe ni, baki na gefen nan ya watsa gaba ɗaya. Sai na dan haura tudu, na ga wasu, nake da Allah ina ne akwai kemis a nan in je a ɗan mun tetanus? Sai suka ce mun a'a. Sai na wuce kuma gaba. To, jama'a suna da filin gaba ɗaya duk jama'a. Sai na ɗauka kamar ai ba da su ba ake, kamar 'yan kallo ne. A'a, sai na je, sai wasu samari suka zo suka ce mu a to kai muna maka dai nasiha da in baka mutu ba ka zama ahlus sunna, ɗan izala, kuma ɗan izala ahlus sunna. A'a, in na juya nan a fara biyu, in na juya sai wani dattijo a cikin ya zo. Da ya zo sai ya ce Kai, da Allah me yasa kuke bin? Sai ya ce, "Zo kai malam." Sai wani ya ce, "Eh, in bi wannan." A mun fara tafiya, mun kai tsakiyar filin gaba ɗaya, aka zo aka zagaye ni, masu kawo duka suna nan suna. To, abinda na fahimta, akwai waɗanda suka zo su taimake ni, don duk wannan dukan da ake kawo, Allah yana taimaka, wasu suna ba da kariya, don kai ya rabu biyu ne a wurin. Haka aka yi ta, haka aka yi ta, aka bi da na kusa. Kai, na je na ce, kai, a bani ma ni zan koma gidan malam, a je a kashe ni a wurin kawai. Sai aka je, sai wasu samari irin dai yan anguwa, in ka ga ido za ka kaman irin mashayan na haka, suka zo suka ce, "Kai, zo nan." Sai na je, suka ce, "Zo, duk wanda ya san uwashin dan halal ne shi kai ya zo ya taɓa ni." Sai Allah ya taimaka, sai suka ja da baya. Sai na tsallaka na tafi wurinsu. Su suka kai ni wajen agwato, a lokacin wajen 10 ne zuwa 11. Sai suka ce min, "Ina za ni?" Na ce, "Kaduna nake so zan je." Suka ce, "Kai, gashi nan motoci ba fasinja, kuma in ka je za su zo su kashe ka a wannan a tashar motar nan." Sai suka ce, "Na san wani wurin da zan je." Na ce, "Eh." Sai na tuna akwai wanda muna aiki tare. Sai na ce, "Eh, mu je gidansu wajen Ƙofar Doka." To, da muka je, sai suka tsaye, masu mashin ma sun ki ɗauka. To, garin nan da ƙarfin tsiya suka tsaye da masu mashin, suka yi goyo mu huɗu, suka kai ni wurin sauka. A wurin akwai yan gwangon haka a wurin, jama'a na taruwa a wurin. Sai suka zo sun sai, to, ganin jini kawai sai na tafi. Sai kuma aka rinka bi ni ɗayan bayan ɗaya, wannan zo leƙa ne ya tafi, don ba ainihin uban abokin na a gida, yana kwatas na Alhuda Huda ɗin nan ne. To, can sai aka je aka kira uban, ya zo. Kamin ya zo, mutane sun taru sun fi 20. Sai ya garzaya shi kuma ya je ya ɗauko wani danginsa, ɗan sanda ne, wani nufin shi zai zo a haɗa da shi a je da ni asibiti. Yana zuwa ya taho da ɗan sanda, sai ya ce mu hau mashin. Mun hau mashin da shi, har wasu suna ƙoƙarin masu dakatar da mu haka. Ya kukusa dai muka wuce. Muna zuwa police station na Gidan Sarki, shi yana tunanin wai shi police ne. Shi ya je, muna zuwa ya sauka ya shiga. Aka ce gaba ɗaya sun fito da bindigogi, suka ce ai yau an ce kar a karɓi kowa. By the way ma, wane ne ma, me alaka su ma da ni? Sai shi baban wancan ya ce, ni abokin ɗan shi ne, muna aiki tare da shi a Kaduna. Sai suka ce mai yayi wajen Ƙofar Gidan Sarki, ni kuma ni in wajen roundabout ɗin nan na Babban Dodo. Sai ya ce, to da Allah su yi haƙuri, bari su bani kuɗin mota. Ya bani kuɗin mota. Suka bani kuɗin mota, sai suka tafi. Ni ma na gangara. Ina gangara, da yake na sa farin riga ne da jan riga a ciki. To, wannan jan rigan jinin na zuba, mutane tun daga can suna hannu, sai su riƙa bina. Sai na tsaya na cire wannan farin rigan, na bar jan rigan, na dunkule.